Yayin da kiran sallah ka ji lafazi uku da muka kawo sun tabbata ko, to iqama kuma lafazi biyu ne suka tabbata. Akwai lafazin iqamar da yake keke da keke irin su ɗaya da kiran sallah. Abu Mahzura ya ruwaito ta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kaga wannan in ka ji ta zaka ji ras daidai wa daida take da kiran sallah. Bambancin shine qad qamatis sala. Na hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Eh, ita ma guda biyu ko yau wato wannan kenan. Wannan ta tabbata, jama'a. Na biyu wadda ta tabbata ita ce wadda jama'a suka fi sani a yanzu, musamman Ahlus sunna: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan riwayar sahabi Abdullahi Ibnu Zaid ce, ta tabbata. Sannan akwai ta uku wadda bata inganta ba, riwaya ce zuwa ga sahabi Abu Mahzura ɗincan da wani lafazi. Ita kuma ita ce ikamar da galibi mutanen ƙasarmu suka fi, domin ita ce rubuta a cikin littafan fiƙihu. Bambancinta da wannan da na gama yanzu shine wajen qad qamatis sala, sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. To wannan qad qamatis sala ƙwaya ɗaya, hadisin ta da'ifi ne. Al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaito ta ta hanyar Isma'ilu Ibnu Abi Ayyashin, riwayar shi daga Abu Muhammad ɗan gidan Abu Mahzura. Ismail ibn Abi Ayyashin duk hadisin da ya ruwaito, in dai ba daga malaman Sham ba ne yan uwan shi, to hadisin da'ifi ne. To Abu Muhammad da ke cikin wannan hadisi ko Muhammad al-Madani ne, al-Hijazi, mutumin Madina ne. Don haka wannan riwaya da'ifiya ce. Al-Imamu Daraqutni ne ya ruwaito ta da isnadi da'ifiya, tare da cewa ita ce sha'i'a, ita ce ta yaɗu a ƙasar nan tamu, sai dai kaico bata inganta ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To ga tambihi dangane da iƙama kamar yadda muka yi game da kiran sallah. Ita iƙama, malamai suka ce wajen yin ta ana so a sassauta murya ta zama da gaggawa fiye da yadda ake kiran sallah da jinkiri, domin shi kiran sallah abu ne da ake so a ja shi, a taɓe kalmomin shi, saboda a daɗe ana yin shi, saboda so ake a faɗakar, a tayar da mutane masu bacci, waɗanda suka manta, waɗanda suka gafala. Amma iƙama, ga mutane sun taru a masallaci, to ita wannan ana sakin jiki ne: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله misali. Amma kiran sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga za ka rinka samar da ɗan jinkiri sannu sannu. Sai dai za mu zo mu ji ba shi daga cikin sunna kuma a mai da kiran sallah ya zama da uslubi irin uslubin mawaka, ya zama tarab ya yi yawa a ciki. Za ka ji har wani babba cikin manyan malamai kuma sarakuna na sunna ya taɓa yunkurin cire wani ladani akan irin haka da yake yi. Daga cikin tambihin da za mu yi game da iƙama, jama'a, iƙama kowa na iya yin ta a masallaci matuƙar ya dace ya yi ta, ba lallai ne sai ladani ba. Hadisin da yake cewa man azzana fa huwa yuqimu, al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito shi da isnadi dha'ifi, karanta Bulughul Maram, cewa wanda ya kiran sallah shi zai iqama, ba sharadi ba ne. Sai dai ya kamata kai da za ka yi karambani ko zangayin kiran tsaita da iqama, ka iya